Bakan damiya ba Ƙur'ani ba ce, sai mu ajiye ta a wannan ɓangare da Allah ya ce lawajadaw fi iktilafan kasira, ko ba haka ba? Tunda dai bata kai Ƙur'ani ba, wani rubutu aka yi, wani harshashi aka yi aka rubuta, ko ma menene faɗa aka yi, ko ba haka ba? Bata kai Ƙur'ani ba. Kuma ita bakan damiya duk harsashen da za ta yi ba za a ce mata sadaqallahul azim ba, ko ba haka ba? Harsashe ne tun lokacin da aka yi harsashen ai an faɗa ne ko? Amma mutumin da zai yana cewa ikon Allah, sai dai ya ce ikon Allah, amma ba wai dan sai dai ya ce to ikon Allah, ikon awa, to haka lokaci zai zo ya zama haka, lokaci zai zo ya zama haka, zai faru. Sai yanzu ne da abin ya zama waƙi ne ake cewa ko abin ya warzu ya fadu, to shikenan sai a tabbatar da bakan damiya. Shi ko Qur'ani ana faɗa tabbatacce ne. Yawa, ai akwai abubuwan da bakan damiya har yanzu ba su tabbata ba, ko mutum kuma bai isa ya ce wannan abin zai wakana ba misali, saboda ba Allah ne ya faɗa ba. Tare da waɗanda suka yi magana mutane ne na Allah, mutane ne na Allah, ba mutumin yanzu da yake so ya zauna ina gaya maka harsashen abubuwa ba ka yadda da shi. Wani dabara ce a nan, saboda shi ma in ya zauna ya ce maka kaza kaza kaza, eh gaske ne ko? Shi wancan mutumin nan, mutumin daɗin nan da ya dinga wannan abu harsashen abu, ai shi manzon Allah ya ba da abu a dunkule, da ya ba da abu dunkule, to shi kuma wannan mutumin nan na da da ya bakan damiya, masu bakan damiya ko mutane ne na da masu tsoron Allah, a ba irin mutumin yanzu ba, mutane ne na da masu tsoron Allah, ba kuma zuwa suka yi suka binciko wani abu kaza zai faru ba, kuma sama suke haurawa cewa bari su je su ji maganganun mala'iku su zo kamar yadda ake yi da su zo su ba da labari ba. A'a, kamar yadda idan wani yana zama yana harsashen abu zai ce yana haskawa, yana haskawa, zuwa ike bincikowa, sai ya je ya binciko, ya je a je leƙen asiri, sai kuma a zo a zauna ana karanta muku ai kaza ga abin da za a yi, ga abin da za mu yi. Bakan me bakan damiya ba haka, wai duk dan ka yarda da mutum wata dabara, wai dan ka yarda da abin da yake. To in me ba albishirin shi me wannan magana, me bakan damiya mutane ne masu tsoron Allah, ba kuma wani suka je suka ba bincike suka je suka yi ba aka gaya musu gashi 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 gashi. A'a, in mutane ne tunda masu tsoron Allah ne, Allah ya ce fattaqullaha yu'allimukumullah, fattaqullaha yu'allimukumullah. Wani abu ne cikin ilhama Allah ya kinsa musu. Kai kuma naka fa da kake so in ka zauna duk abin da ka faɗa a saurara a yadda da shi, taka bakan damiyar. Sai an je an binciko nan, a je a binciko can, a zo a binciko can. In ta ɗauro, in Allah ya yarda ya yi, to in bai yarda ba shikenan Allah ya barar da abin, domin an fafaɗa an fafaɗa wani abin ba a gan shi ba. To kaga ba za mu yarda da wannan mai wannan magana ba kamar yadda za mu yarda da bakan damiya. Ita ma bakan damiyar ba yarda da ita aka ba, sai da abin ya faru aka ce oh da ko an faɗa, dama an faɗa, dama an faɗa. Ko kuma shi wannan mai magana da yake nuna mu mutanen banza ne 'yan arewacin Najeriya, kudancin Najeriya nan arzikinmu suke ci, arzikin wannan addu'a, arzikin wannan addu'a tamu, arzikin wannan addu'a tamu. Billahi lazi, da yau ƙasar ta wargaje, da ƙasar ta wargaje, wala sai sun fi mu shiga tashin hankali. Kuma shi mutumin nan da yake kudancin Najeriya, shi yana zauna ne a kudancin Najeriya, yana ganin ɗan arewa wani banzan mutum ne saboda bai yi boko ba, ko wani taɓo ne, wani ƙidahumi ne, ko ba haka ba? Da shi da mai gidansa da yake kudancin Najeriya, mai gidan wannan ina kudancin Najeriya, da shi ma ba abin da yake zuban da raina ɗan arewa da zagin ɗan arewa. Idan yau aka ce ba dan addu'a da muke ake yi ba ƙasar ta rabe, ba za su samu ma, in a ce ma yaƙi ne ya faru a ƙasar kamar yadda wasu suke nema, ko ba haka ba? In an ce musu su je su zauna a kudancin Najeriya, ƙarya suke, ba za su ba, dole su gudu arewacin Najeriya su zauna, dole, because suna can gurin da ya not safe. Ƙarya suke ba, tuntuni za a tada su, tuntuni za a tada su. To kaga arzikin addu'a da ƙasar dai take wurji haka, take wurji haka, har shi ne za a samu ba daman samun bakin zagi da cin mutuncin ɗan arewacin Najeriya. Kai kuma an gaya maka kana murna, eh ga mai wayar maka da kai. To ka je a wayar maka da kai, ka je za ka ji jiki kuwa.
Shi mai gidan mai warurizm shi ma ina nan ai a kudan ko sai cin mutuncin 'yan arewa ya mai da su banza ko, amma yana cin arzikinsu tunda yake shi ba ruwansa, shi ba abin da ya dame shi da arewa ko ba ka ga mutane can saboda dan boko ne, su ma 'yan boko ne, su ne mutane sahihan mutane. Amma me in fa ina da wata ruwa da dan arewa, a sai dai zai mulki dan arewa shine zai zauna arewa, amma in ba zai mulke ka ba shikenan, that is ya bautar da kai ko. In za ka dinga kwanta masa ana Allah ya ja zamanin ka, Allah ya kaza, to zai shi dan arewa ne, ya yarda shi dan arewa ne, amma ba wannan shikenan shi ba dan arewa ba ne, shi dan kudu ne. Allah ya sauke. Har kana cewa abun suna wai su suna ilimi suna da aiki da shi. To mu ba mu da ilimin, ba mu aiki da shi. Domin ga aiki da ilimin an yi EndSARS ta bare musu, sun yi da na sani. Sannan kuma kana cewa wai su suna da ilimi suna aiki da shi ko? Idan sun ji wannan ilimi suna aiki da shi. To yanzu dai bayani nan wata dabara ce a nan. Idan duk abin da suka ji suna amfani da shi, da mai kyau da mara kyau, ko ba haka ba, suna da ilimi. Yanzu shigo mana da aka yi ciki ana gaya ma, ana lalata kwakwalenmu, an shigo mana cikin center ɗinmu, ana ce mana kaza, ana ce mana kaza, an farauce kwakwalen masu saurara, an farauce kwakwalen waɗanda aka shigo ƙungin cibiyar da aka shigo don a lalata. Ana gaya musu ta dabara ne, kai abu tun da yake su wa'yancin 'yan kudancin Najeriya in sun ji ilimi suna amfani da shi, abin da kai ka faɗa shi kenan a yi amfani da shi. Ai wannan buɗe idon da kake nema ko ɗan arewa yayi ko ɗan Ashabul Kahfi yayi, ka yi ƙarya wallahi, sai dai ya shiga ta nan ya fita ta nan. Don da dama ka koka ka ce kai ba abin nan ba da abin da yake damun ka a faɗi magana ba a yi amfani da ita ba. Don Allah ya yarda wannan shawara da wannan zaman magana da kake, in Allah ya yarda ba za a yi amfani da shi ba, sai dai ta shiga ta nan ta fita nan, sai dai a ji, amma ba zai a yi aiki da shi ba. Insha Allah, ko a cikin Ashabul Kahfi ko a waje a arewacin Najeriya ba za a yi amfani da shi ba. Yawwa, ba za a yi amfani da shi ba. Cewa wai duk abubuwan da kake faɗa gaskiya ne, amma sakamakonsa ana ci maka mutunci, ana ce maka ƙarya ne. Ƙarya ce mana, ƙarya ce. Ai taka ba bankan biyar ba ce, ko ba haka ba? Gaskiya kake faɗa. To bari akwai wani faɗa da kai, magana da kai, ka ce ai Goodluck ana so a Buhari zai bashi mulki, ana so a bashi mulki ne, ana so a bashi mulki shine yasa kaza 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 kaza, duk wannan ƙaryar. To kaga ka taka bakan damiyar, sai muka ga ƙarya ne. Ga Goodluck dai baya cikin 'yan takara, babu komai, yana zaune ne. Kaga ka faɗi wannan abin, ko kaga ya zama ƙarya. Idan so kake duk abin da ka faɗa a taka bakan damiyar, ko tunda an kawo misalin wancan bakan damiya, in so kake a yadda, to gaskiya fa taka bakan damiyar ƙarya muke gani, ƙarya ce, ƙarya ce. Ita kuma dama bakan damiya dama ai ba a gaskata ta ba sai da abin ya faru a yanzu da yake faruwa. Mutumin da watakila da aka yi bakan damiyar da shi ma bai witnessing abun ba, abin bai riski abun ba. Yanzu mu 'yan zamani ne da ɗan da mutanen da ɗin da suka san bakan damiyar sun tsufa ma su ce, oh dama an ce kaza, oh dama an ce kaza. To mu tun ta haka bakan damiyar tun ba a je ko ina ba, tun ba a je ko ina ba mun fara ganin ƙarya. Inda ana so a lalata kwakwalwar mutane duk abin da ka faɗa, ana so a lalata kwakwalwar mutane duk abin da ka faɗa a yadda da shi, ko kai damuwarka kenan a yadda da wannan abu kurum. To ba za a yadda da shi ba in Allah ya yarda, ba za a yarda ba. Kuma ko mai gidanka da yake cin zarafin elite na arewa, eh ba su mana komai ba aje, da yake cin mutuncinsu, shi ma elite ne ai na arewan. Rayuwarsa da ike yi da yan arewa da ba ta da maraba da elite ɗin da ike zagi su manyanmu na arewa, yana zagin su. Yanayin rayuwarsa da komai da komai da facakashi da komai, lifestyle, komai da komai irin na manyanmu da suke, shi ma haka ike yi. To who is fooling who? Shi ma haka ike yi, ba su da bambanci. Ba yana da bakin zagin wani, ba da bakin zagin wani, ko ba haka ba?
Bakandamiya ce. To hadisi ma gashi nan an yi ƙarya a cikinsa. Hadisi haka ke nema kai dan taka bakandamiyar an faɗa waccan bakandamiya wacce aka faɗa lalle ne a yadda. To su bari mu jira in abin ya tabbata gaskiya shikenan. Da kake so kai taka tun da wuri taka bakandamiyar a yadda da ita in ka faɗa. Ka ce abin da kake faɗa gaskiya ne. Cewa wanda ya karyata ka bai sani ba, iyayensa ba su sani ba, har kana uba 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 uba, sabo da wannan zagi dai. Kai ka sani, wani ce kai ka sani, alimul gaibi, kai ka sani. Ya aka yi kasan haka? Ko? Wai kana zagi kana kuma shi abin da ma aka yi ma arewacin Najeriya, ai tun waɗanda suka karanta political science sun yi bayani ai da yanda aka tsara da komai da komai yanda za a yi da arewacin Najeriya. Waɗanda aka zauna a cikin suna analysis duk sun yi bayanin nan. Kana wai Allah ya tabar da mu, ba mu da albarka, ya wulaƙantar da mu, ya wulaƙantar da mu muke a yadda muke. Komai namu ba albarka saboda irin ɗabi'ar mu, saboda ƙarya. Wallahi mu muka ga albarka. Ƙanƙani muke da shi kuma ƙanƙanin nan yana ci da ƙasa, ƙanƙanin nan da muke da shi. Su nasu me ina albarka, mecece albarka? Duk talaucin da muke fama da shi suna fama da shi. A je kudancin Najeriya mana. Ai akwai abu da za a zagi ɗan arewa cewa ni bari in faɗi wani abu. An ce tun da yake mu mun fi kowa talauci, mutane kar su manta akwai abubuwa da yawa tarnaƙi na addini wanda imana su ko babu ruwansu, wannan abun babu ruwansu kurum. Yanzu misali ɗan kudancin Najeriya mazansu da matansu, mazansu da matansu, mazansu da matansu suna fita nema ne, suna fita nema. Wance ta fita, wance ta fita, wane ma ya fita, mace ta fita, mata ba ta gida, namiji baya gida. Mu kuma fa kana gida ne, mace na gida ne, sai dai namiji ya kawo. Ko da nan ya ku nawa ya ajiye, ya'ya nawa ya haifa, sai dai namiji ya kawo. Su kuma ba haka ba ne ba, ko ba haka ba? Idan har su masu arziki ne, a ce talauci ya ɗan rauraura a jikinsu, ko su mun fi su talauci. Su mace za ta fita, menene namiji zai fita, wannan ya je ya nemo, wannan ya je ya nemo, a contributing wa economy, family economy. Mu kuma ba mu samu kanmu a wannan ba, saboda menene? Tarnaki na addini, ko ba haka ba? Amma yanzu da gumu ta yi gumu, matan namu ba suna fita ba, masu fita, ko ba haka ba? Suna fita. To amma duk fitan da za su yi a cikin su wayancan 100%, mu ba za mu fi 20% ba. Akwai abubuwa da yawa da dalilin addini ana tsoron yi, sai ga kamar haramun ne, haramun ne, haramun ne, ba zai yi a yi ba, bai dace ba. To mu je ɗan abin da muke da shi ɗin, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Allah bai wulaƙantar da mu ba. Mu ɗin nan mu Allah iso. Wallahi da Allah ya tashi kawo alheri, da Allah ya tashi kawo alheri, sai Allah ya shigo mana da Larabawa, mu muka samu musulunci. Su kuma sai Allah ya kawo musu Mungi Park, aka kawo musu mission, aka kawo musu su Lord Lugard, aka kawo musu mission. Don haka yawancinsu Kiristoci ne. Duk lalacewar musulmi, duk lalacewar musulmi ya fi Kirista, duk lalacewar shi. Insha Allahu da kalmar nan la ilaha illa huwa, to ko ya bi ta kan wuta misali zai dawo. Su ko wannan ba wannan kalma ba su. Su wane ne taɓaɓɓe? Wa aka taɓar? Wallahi mun gode ma Allah, mun gode. In dai duk wannan iskanci da ake zagin mu, ake zagin Bahaushe, ake zagin ɗan, duk wai saboda kurin yana da rauni a boko. To wallahi tallahi Allah ya ba mu addini, mun gode. Ko da za a ce ai baya amfani da addinin, muna dai da addinin. Yawa, mun fi su. Su ma da suke da addinin nasu sun yi amfani da shi, ba su yi amfani da shi ba. Ko da mu ba mu amfani da addinin, daidai gwargwado dai mun fi su, wallahi mun fi su. Allah ya ba mu musulunci, ya haɗa su da mission. Wa Allah ya taɓar?
Mu ba mu masu albarka ne, ba taɓaɓɓu ba ne. Yawwa, Allah ina son mu. Allah ina son mu. Cewa shugabanni mu na siyasa da na addini sun gina mu akan ƙarya, amma shugabannin sauran ƙabilu masu gina su ne, sun gina su akan, ba su gina su akan ƙarya ba. Ka ji da Allah wannan lalata. Shugabanni mu na addini sun da na abin nan, shugabannin mu na addini na siyasa sun gina mu akan ƙarya. Idan shugabannin ba mu ɗauki shugabannin siyasa, duk irin zalunci da ɗan siyasan arewa ike yi ma, to shi ma ɗan kuɗin ina yi. Ina dai sata ne. Me ya zaluncin? Sata. A ba ku kuɗi a muku aiki ku ƙi, ko a ba da kuɗi a yi aiki a ƙi. Shi ɗan kudancin Najeriya shi ba ɓarawo ba ne. Muna ganin da EFCC a aikin take. Wane ne ba ɓarawo ba? Waye ba ɓarawo ba? Waye ba ɓarawo ba? Shi ɗan kudancin Najeriya bambancin shi a nan, shi in ma har ya mana shi wani abu ko ya mana shi wani abu, shi a maimakon ya ɗauki kuɗi ya baka, to shikenan sai ya ɗauke ka, ya ɗauki nauyin makarantarka. Mu kuma sai muka gwammaci, ko a raunin mu sai muka gwammaci a ɗauki kuɗi a ba mu. Ai mu ma ɗin ba wai ɗan siyasan ba su alheri, ba sa ɗaukan wani abu su bayar ba ne. A'a, kai a maimakon a gina ka, ka gwammaci a baka kuɗi a raunin irin namu. A rauni irin namu, kai da kanka kake a rauni irin namu. Wannan rauni ne, kuskure ne namu tabbas. Amma in a ba da kuɗi ne a yi muku aiki a saci kuɗi, shi ma ɗan kudu na yi, inyamuri na yi, bahaushe na yi. To idan kuma batu ne akan an gina mu akan ƙarya, akan wai shugabanninmu ko na addini ko na siyasa sun gina mu akan ƙarya, bari in ɗauki nan arewacin Najeriya, tunda yake an nuna kiristocin Najeriya ma sun fi bahaushe ko? Misali ga TY Ɗanjuma nan. Me ya gina al'ummarsa a kai? Ina da ya siya musu makami ko su ta kai a ta haddasa rikici, ana rikici Fulani da Jukun, Fulani da Tibi. Me ya gina al'ummarsu tunda yake mu bahaushe ba abin nan, me shi TY Ɗanjuma ya gina al'ummarsa da shi? Mu ɗauki mu tafi can Southern Kaduna da aka nuna mana cewa sun fi mu. Mun ga su Zamani ko? A yanzu me suka haddasa ma al'ummarsu, me suka mai da al'ummarsu, me suka gina su a kai? Akwai, bana manta, akwai mutum ɗaya da aka kama shi lokacin ana, me sunan shi, wannan policy ɗin da aka fitar da shi na menene, whistleblower. Ɗan kudancin Kaduna ne, su ɗin nan da suka fi mu ko? Dukiya ne, biliyoyin kuɗi aka ajiye. Ya sa wani ina masa bautan gadin wannan kuɗi. Ga maƙotan shi nan da shauran duk yunwa na damun su, talauci ne fum. Da whistleblower policy ya fito, me aka yi, me ya faru? Wannan policy na whistleblowing. To ashe kaga duk lalacewar bahaushe ba shi kaɗai ne lalatacce ba. Da shi za a zo a kaura a nuna masa shi ne lalatacce, wayancan ga khairul bariya ne. Har ana kwatanta mu Birom saboda sun fito sun yi zanga, sun taya zanga-zanga da EndSARS. Ko ake so shi ne suka fi mu, ɗan Southern Kaduna ya fi mu. Kuma ana kwatanta mana cewa wai muna ƙin al'ummar da bata ƙi mu ba. Da Allah ka ji wannan ƙarya. Kowa ya san halin da muke da bahaushen mutum ko ɗan arewa yake da inya, yake tsakanin shi da inyamuri. Ya san me yake faruwa. Ya san kuma me Bayarabe yake ma bahaushe. Ya sani. Amma yau ga wani ya zo ya zauna yana cewa wai muna ƙin alƙabilar da ba mu dace mu ƙi ta ba. Ƙabilar da take kashe ka. Ƙabilar da ta tsane ka. To in ma ba mu ƙi ta ba dai, mun bar wa Allah. To menene na ce muna ƙin ƙabilar, al'ummar da ba mu dace mu ƙi ta ba? Har Allah ya sauke. Kai kuma ka yarda kana dakon duk wannan surutan da aka zauna ana yi, kana yaɗa shi group group. To hattara dai. Hattara dai.
Hattara dai. Hattara dai. Kana kai roƙon da kake yi, a yi aiki da abin da aka ji ka faɗa, a kuɓuta daga bautar malaman da masu daga bautar masu mulki da abin nan. To ba za a daina ba, ba za a daina ba. Yawa malamin addinin ka kai da ake nuna maka bauta kake yi, wannan idan ka je ka juya mashi baya ruwanka. Shi wanda yake wayar maka da kai ɗin nan ba addini zai koya maka ba. Idan malamin naka ya kore ka fa, sai dai ka je gurin wani, wani gurin wani da ka je bautar zaka kuma yi. Sai dai in zaka fasa karatu ka naɗe hannunka wannan kuwa saboda kar a bautar da kai. Kuma insha Allah in zaka zauna zama daga na ɗaya, Warurism ta zauna zama ɗaya, a yi zama na 30 ko a yi zama na 1000, insha Allahu ba za a yi aiki da abin da aka ba zai yi tasiri ba, albarka annabi. Amma har Allah ya kaddara zai tasiri, to sai dai ya zama negligible insha Allah, bunda ba ka rasa ba. Cewa muna wai muna ƙin masu gaskiya da babu dalilin ƙin su. Da Allah ka ji wannan, wai bai rabe ne ko inyamur su ne masu gaskiya da babu dalili. Wato kai ina kashe ka, ka je ka rungume shi kurin, wannan masoyina ne. Muna son mutanen da babu dalilin son su. To ka ƙi naka, ka yaƙe shi, ka je kudu. Shi ko 'yan arewacin Najeriya kiristoci da yanzu suka ɗaura aure da ɗan kudancin Najeriya, kai ɗan kudancin Najeriya, ɗan arewacin Najeriya da kake kudancin Najeriya, ko kirista ne, babu abin da ya dame su da kai, suna ɗaukan ka bahaushe ne kurin. Kuma waɗanda suke gurin suna faɗa sun zo arewa, su kiristocin ma da suke can 'yan arewa kiristoci. Shi maƙiyinka shi zaka runguma, ai ba ce kai faɗa da shi ba, shikenan. Kai ba shikenan, kai dai ka bar wa zuciyarka, amma ba wai ka rungume shi ka wannan masoyina ba ne, yana kashe ka kana rungumarsa, yana kashe ka kana rungumarsa. Haba dan Allah. Amma kuma wai wannan shawara da ake baka kana jin daɗi, kana ganin gaskiya ne. To wallahi ka shiga uku in ɗan arewa ya ɗauki wannan shawara, ko kuma ɗan Ashabul Kahfi, tunda abin dabara ce, ciki da waje ne ake yi wa. To shi ya jiyo, shi ya jiyo. Ka rungumi mutumin da yake cin dunduniyar tafiyarka, ko kuma ka rungumi mutumin da yake cin dunduniyar al'ummarka, kai ƙabilarka, ka je ka rungume shi. Nan ce ka je ka rungume shi. Har mutum yana wani yana cin alfahari, shi yana da cosmopolitan idea, cosmopolitan perception, ko ba haka ba? Eh to aje wayewa ce ɗan birni. To mu mu zauna da conservative nature ɗinmu, mun yadda mu zauna da wannan ra'ayin riƙau, ra'ayin jiya ya fi mana alheri da wannan cosmopolitan idea da za a kawo ko wani sophistication da za a kawo a cutar da mutane, a cutar da mutane, a cutar da bayan Allah. Lokacin da za ka zuga mutane su shiga zanga-zanga, muna fatan duk shi wannan mai aƙidar warurism ɗin nan ya zama shine convener, ya zama shi convener da waɗanda karnukan farautansa da aka sa a cikin Ashabul Kahfi suna wayarwa da mutane kai akan ya kamata su farka, su farka ko su farka. In zanga-zanga za a yi ko ba haka ba, to shikenan su su zama su ne masu ɗaga, su ne conveners, su zama su ne conveners. Kuma a hirɗan wani Ashabul Kahfi ya ce zai yi zanga-zanga. Yawa mu wayayyu ne, yawa duk yanda ake so a zurma mu ba za mu yi ba. Yawa idan ka tashi ka tafi zanga-zanga, ko tunda zanga-zanga ba a yi sai gwamnati ta sani, sai jami'an tsaro sun sani. Idan aka je aka kai labarin ka ko ba haka ba, za ka yi zanga-zanga, eh tabbas. To shikenan za a hayo thugs, 'yan ta'adda, 'yan banga, za a hayo su su zo su shiga cikin wannan zanga-zangar taku. Abin da ake nema a cimma buri akan malaminka ko kuma akan tafiya ku, shikenan sai a yi.
Kaga idan suka zo suka fara, an zo an zuga su, gwamnatin ma za ta haye su aiko. To zo ku je ku shiga, muna so ku lalata wannan, ku tada rigima gurin. Shikenan kaga sai a ji daɗin kama wanda za a kama, a kama jagoran naka. So ahir ɗan Ashabul Kahfi, ahir, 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 duk wani ɗan Ashabul Kahfi ahir. Wannan ba shawara ba ce. Har ana cewa ana koya mutane cewa wai an kusa, har ana kawo harsashe dai na sharri kurin. An kusa a kawo menene da duk harsashen ɗan arewa ya zama za a ƙofa door to door, za a an kusa mutum ya a fara menene, an kusa a fara menene, abubuwa dai na sharri, harsashe dai na sharri na mugun abu iri iri duk an yi, ana dab da abin ya faru. To insha Allah addu'an nan da take riƙe da mu, mu 'yan arewacin Najeriya, take riƙe da Najeriyar gaba ɗaya, tunda yanda aka so da an yi daga-daga da mu. Addu'an nan insha Allah za ta ci gaba da riƙe mu. Allah zai mana liɗifin jarabawar da ta same mu a dalilin wani abu. Allah zai mana liɗifin jarabawar da ta same mu. Allah zai mana liɗifi albarkan ma'aiki. Allah zai mana liɗifi. Kuma harsashen sharri da ta yi, ai Obadiya mai lafiya ka san shi dai, an siyo mai aƙidar Waruzin ya san Obadiya mai lafiya. Obadiya mai lafiya 2022 ɗin nan me ya ice? Ba duk wanda ya san Obadiya mai lafiya, wannan magana da i duniya ta ji ta, abin da i faɗa. Ya ce a lokacin Najeriya za ta rabu ko 2022. Yanzu gashi ana yi ma ba shi, yana lahira, matsiyaci yana lahira. Kuma abin bai faru ba, kuma ba zai faru ba insha Allah. Albarkar addu'a, albarkar bayin Allah. Ya dama muna cin arzikin bayin Allah, muna cin arzikin yara, muna cin arzikin dabbobi insha Allah. Kuma ga arzikin addu'a, ba abin da zai faru. Allah zai mana liɗifi, ba za mu tabbata haka ba insha Allah. Karewar harsashe mai bakan damiyar Warurism, America ta yi harsashe ai 2015 Nigeria will be no more, ta tarwatse. Ya faru, addu'a ta riƙe ƙasar. Addu'a, kuma addu'an nan ɗan arewa ke yin ta, Bahaushe ke yin ta, ba wani ba, Bahaushe. Shi wannan dai taɓan jini, ƙidahu mai makaho mara albarka, Bahaushe ke yin ta, Bahaushe ke yin ta. Insha Allahu ba abin da zai faru. Harsashen CIA ma bai faru ba. Bantana shi mai harsashen mai bakan damiyar Warurzi. In ma ya faɗa, ya ji ne ana faɗa. Ya ji ne ana faɗa ko gashi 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 abin da aka shirya ne dama. Abin da aka shirya ne dama. Ai kidnapping, ɗan arewa ya san wani abu kidnapping. Su tuntuni wannan khairul bariyan da ake nuna mana su ne mutanen kirki. Su sun saba da wannan abun. Abun da ya shafi tsafe-tsafe da shauransu, Bahaushe wannan abun bai ratso mu ba. Sai da kasancewar mu da su wannan abu ya zame mana bala'i. Ya zame mana bala'i, abin ya shigo mu. Amma su ake nunawa su ne khairul bariya, mu ne sharrul bariya. Sannan kai kuma ka yadda ka Allah ya sauke wannan lalacewar ƙwaƙwalwa. Allah ya sauke. Komai ake yi na baɗala a arewacin Najeriya, ana mafi yinsa a kudancin Najeriya. Ana yi. Wannan dai masifa ce kurin da ta ratso mu. Wannan da aka shirya mana, ko ba haka mana tarwatsa mu, kuma an san ko su waye suka yi wannan abu, shine kurin wannan bala'i da ya same mu. Banda shi lafiya lau muke. Wa'annan sharrul bariya, amin, mu ne yau muka zama sharrul bariya, su ne khairul bariya. Duk wani fasadi, duk wani abu nan da ake yi in arewacin Najeriya, a kudancin Najeriya ma ana yi. Ana yin shi a arewacin Najeriya tunda yake mu ne yanzu lalatattu ko, to ana yin shi a kudancin Najeriya. Kuma idan ƙasar waje ne da ake magana cewa ko criminality da shauransu, kullum kullum Allah ya sa muna jin labarai. Za ka ji wannan mutum ya ɗauki bindiga ɓaɓɓaɓɓa ya harba wanda zai harba. In dai wannan ta'addanci ko ana yin shi a waje tare da tsaron da suke da shi da komai da suke da shi. Kullum sai an kasa mutane, wanda ake ɓoyewa an ɓoye, wanda ya bayyana su faɗa a labarai, wanda aka ɓoye sun ɓoye. Ko?
Ba irin abin da ba a yi. Kuma irin wannan masifar da ta same mu ɗin da aka ce halinmu da kaza kaza, ƙasashen Larabawa da wannan masifar ta same su irin tamu, menene abin da suka haddasa mana su suka haddasa musu. Su ma Hausawan ne da Allah, su ma Hausawa, ko da yake ba 'yan boko ba ne. Na tuna ashe laifin mu ba mu yi boko ba ne. Na tuna su ma ba 'yan boko ba ne, to dole haka ta same mu, dole. Kuma an na ji ana cewa ana gyara, ana nuna mutane ba su iya faɗan menene ba, ba H ba H ake cewa ba, H. To ni da wannan zaman surutun da za a zauna ana cutar da kwakwalwar mutane, da ma class aka baka kana koyar da phonetics, shi wannan mai aƙidar waruzin da class aka bashi yana koyar wa phonetics, to da yafi, da shi yafi.